Ina muna maraba lale da zuwa cikin wani sabon shirinmu wanda zai tattauna akan ta'adu na musulunci. Idan aka ce ta'adu na musulunci, ana nufin ɗabi'u da suka tabbatu suka dasu a cikin zukata na musulmi. Ana nufin ɗabi'u wa'yanda Allah subhanahu ta'ala ya sanya su su zama suke tsaye da al'umma, kuma su ne za a gani a ce wa'innan al'umma ce musulma. Wa'innan ɗabi'u da ta'adu suna bambanta daga dukkan ta'adun wasu al'umma ta yadda ake gabatar da su, tabbasuwarsu cikin zuciya, sannan ta ina aka cirato su. Ta'adu na musulunci sun bambanta da duk sauran wasu ta'adu waɗanda ba su ba. Za mu tafi da ni da ku a cikin wannan tafiya mai tsawo bi idhnillah azza wajal, wadda za ta ɗauke mu har zuwa wato shiri guda 30 da za mu tattauna a kan ta'adu na musulunci, ma'anansu, ta ina suka samo asali, sannan kuma me bambancin su da ɗabi'u na zahiri, sannan kuma yaya za mu yi mu dasa su a cikin wato al'ummanmu, a cikin wato matasa masu tasowa, sawa'un a makaranta ko a gidajenmu ko a titunanmu. Don haka ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan shiri, wanda shiri ne kai tsaye da yake lurarwa, wato lurar da iyaye, malaman makarantu, al'umman gari da duk wani mutum wanda yake son gyara. Shiri ne wanda aka gina shi manufan shi akan tarbo abin da ya saura na ta'adu namu waɗanda addininmu ya zo da su, al'adarmu ta tabbatar da su, waɗanda suke neman su taɓarɓare. Shiri ne wanda yake ƙoƙarin ya kafa falalen dutse da zai zama duk wani ɗufana, wani ambaliya na miyagun ɗabi'u da ta'adu da ake kwararo muna a cikin al'ummarmu, wato muna so shirin nan ya zama wani falalen dutse da duk waɗannan ɗabi'u munana suka zo za su karye a wajensa, domin tabbatar da ɗabi'u da kuma tabbatuwa akan ɗabi'u nagartattu da ta'adu waɗanda suke su ne musulunci ya yarda da su, kuma su ne al'adarmu ta yarda da su. Mu al'umma ce ta wato ta'adu na gari. Bal Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne fiyayyun al'umma da aka fitar ga mutane. Sai ya faɗi babban aikinmu shine mu zama wato katanga ta hana yaɗuwar alfasha, ta hana rugujewar ɗabi'u na gari, ta kuma gina ɗabi'u na gari. Wannan shine kasancewar mu wannan katangan, shi yasa aka ba mu wannan khairiyya, muka samu mun fi kowace al'umma. Kuntum khairan ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Fiyayyun al'umma da aka ciro, aka fitar wa al'umma, aka fitar wa duniya, me kuke yi? Kuna umarni da kyakkyawan aiki, ma'ana samar da ɗabi'u da ta'adu na gari, kuna hani daga mummunan aiki. Wannan ba ya ba mu wani matsayi ba ne wanda za mu dinga tunƙaho da shi a matsayin ƙabila ko a matsayin al'umma cewa kawai shi kenan sunanmu kaza. A'a, wannan matsayi yana tabbatuwa ne, yana ƙara ƙarfi duk lokacin da muka aikata wannan assignment, wannan aiki da aka bamu. Ma'ana idan muka kasance al'umma mai tsayar da umarni da kyakkyawa, mai hani daga mummuna, tsayayyu akan haka, to za mu ci gaba da tabbatuwa khaira umma, fiyayyun al'umma. Daga lokacin da muka sonce muka bar wannan, kuma za mu dinga gangarwa muna ragewa. Kada manta, Allah subhanahu ta'ala ya siffanta Banu Isra'il da cewa wa faddalnahum alal alamin, mun fifita su akan al'ummomin duniya gaba ɗaya. Banu Isra'il sun taɓa samun kambe mai kama da haka, amma da suka yi sakaci da wannan, sai Allah subhanahu ta'ala ya zo ya mai da su baya, sai ya la'ance su. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu Labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah subhanahu ta'ala ya la'anci Banu Isra'il akan harshen annabawa, lisani Dawud, annabi Dawud wa Isa ibn Maryam. Me yasa aka la'ance su? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ba sa hani daga miyagun ɗabi'u da suke aikatawa, ba sa hanin junansu. Kenan wannan yana yi, wannan ɗabi'a ta shigo mummuna, an bar ta'adu na gari, amma haka kowa yana kallon juna ana yin rayuwa kamar ba komai. Wannan ɗabi'a sai za suka koma zuwa ga la'antattu waɗanda da kuma sun zama fiyayyun halittu. So don haka al'ummarmu da Allah subhanahu ta'ala ya ba wannan, to al'umma ce da ya ba ta wani kambi wanda idan ta tsayu da shi, kamar yadda Umar bin Khattab yake cewa khairiyyan mu, alkhairin mu yana tabbatuwa matukan mun tsaye da kyakkyawan umarni da kyakkyawa muka yi kuma hani daga mummuna. Da haka wannan shiri farkar da mu ne akan cewa lalle mu tashi tsaye domin mu ga cewa ya za a yi mu kare ta'adunmu na gari daga taɓarɓarewa, mu kare wato al'ummanmu da al'adunmu kyawawa daga lalacewa da ɓalakucewa a lokacin da suke fuskantar wannan ambaliya ta miyagun ɗabi'u da suka fuskanto mu. Me yasa muke magana akan ta'adu a wannan lokaci? La shakka magana akan ta'adu a wannan lokaci magana ce mai muhimmanci. Saboda me? Saboda lokaci ne da aka buɗe kafafen sadarwa, lokaci ne da hanyoyi na koyon abu, na ɗaukan abu, na kwaikwayon abu sun tashi daga gida da makaranta da titi zuwa duniya gaba ɗaya. Mutum yana iya zama yana cikin ɗakin shi wanda gaba ɗaya bai wuce mita 4, cikin mita 4 ba, amma zai koyi ɗabi'u na can ƙasashen yammacin duniya, na ƙarshen duniya, na China. Saboda me? Duniya ta zo kusa a cikin wannan waya da muke gani a cikin wato intanet da ya watsu. Lokaci ne da ba mu san inda yaranmu suke ɗauko ɗabi'u ba, wanda da za ka ga cewa iyaye masu kula da sun ji yaron su ya faɗi wata kalma wadda bata dace ba, za su fara daga ina ya koya, a gida ne, wata mata ce ta zo a gidan, ko ta yarinya ce, domin su raba su, ko wani aboki ne ya samu, a makaranta ce, wata antinsu ce a makaranta, wani ankul ɗinsu ne a makaranta yake faɗin wannan kalmomi, sai ka an je domin a daƙile wannan al'amarin. Yanzu ba za ka iya wannan ba, domin wurin da ake nemo, ake ɗauko, ake kwafo ta'adun ko kuma ɗabi'un ya wuce wato inda kake tsammani. Don haka babbar katanganmu ta ƙarshe ita ce wa'annan ta'adu da sun wargaje, to shikenan al'ummarmu gaba ɗaya ta ruguje, ta zube. Kuma duk al'ummomin da suka gabata, kamar yadda za mu je, daga nan suka fara, daga wannan ta'adun shi suka ƙara. Shi yasa Imam Ibn Ashur yake cewa cikin maqasid, manufofin shari'ar musulunci, ta zo ta tabbatar da wani tsari wanda zai gyara wa al'umma rayuwarsu ta duniya da lahira. Shi kuma ba za su taɓa gyaruwa ba sai ta'adunsu sun gyaru. Kenan da an ruguza ta'adunsu, to maganar cewa su zama al'umma wayayya wadda har wasu al'ummomi za su yi koyi da ita, to wannan magana kuma ta ƙare. A irin wannan zamani da muke gani, za mu ga cewa ka ce ta'adu sun kasu ko ɗabi'un mutane sun kasu kashi biyu. Akwai ɗabi'u waɗanda suke mutlaka, mutum mai gaskiya ne kai tsaye, mai amana ne kai tsaye, ta kowace fuska ka duba yana da amana, ta kowace fuska ka duba yana da gaskiya, ta kowace fuska ka ga mutum ne mai kamewa, ta kowace fuska ka duba za ga mutum ne mai cika alkawari. Wannan kuma shine ta'adu na musulunci waɗanda aka gina sahabbai a kansu. Canzawar yanayi, canzawar ɗabi'a, yanayi na samu ko rashi, yanayi na wadata ko talauci, yanayi na samun matsayi, yanayi na sarari ko na ɓoye, ba sa canza shi. Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina sahabbai, kuma haka Qur'ani ya gina al'umma. Alladhina yu'minuna bil ghaib, wanda suke imani da gaibi.
Kuma yakhshawna rabbahum bil ghaib, suna tsoron ubangijinsu ghaib, sirran wa alaniya, a ɓoye da bayyane. So wannan su ne ta'adu na musulunci wanda suke mutlaka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kira, da ya yi mubaya'an wasu daga cikin sahabbai, sai ya ce su yi musu mubaya'a, su ji su yi biyayya alal manshati wal makra, sawa'un an umurce su da su yi biyayya ga shugaba lokacin da suke cikin wadata, lokacin da su suke amfanuwa, lokacin da ta zama gwamnatin su ce, lokacin da ta zama siyasan su ce, za su yi da'a. Wal makra, lokacin da suke cikin damuwa, lokacin da ya zama cewa a'a, an kuntata musu rayuwa, su yi biyayya. Lokacin da ya zama ba siyasar su bace, su yi biyayya. Lokacin da ya zama ba sa mora, su yi biyayya. Lokacin da ya kasance a wa athratan alaina, har ma idan an fifita wasu akan mu, mu yi biyayya. Kenan musulunci yana so ya gina wani jauhari, ya gina ka a matsayin wani wato diamond mai kyalli a duk halin da ake ciki. Rana ta buge ka kana kyalli, ka shiga cikin ruwa kana kyalli, duk halin da aka same ka kana kyalli. Wannan shine abin da musulunci yake so ya gina al'umma. Wannan ita ce ake cewa qiyam al-mutlaqa, wato ta'adu waɗanda suke kai tsaye ta ko ina ka fuska, ta'adu ne na gari, ko mutumin nan wato ma'adan ne, wato wani tabbataccen tagulla ne wanda ba zai canza daga yanayi ba duk yanayin da ya canza. Idan muka duba kuma akwai ɗabi'u waɗanda suke nisbiya, ɗabi'u na maslaha. Kaga mutum a zahiri yana faɗa maka gaskiya, amma lokacin da maslahan shi ta kauce daga wannan gaskiyan, ko kuma babu maslaha a cikin wannan gaskiyan, zai daina gaskiya. Za ka yi tsammanin mutum ka gan shi a masallaci yana sallah, za ka yi tsammanin cewa haka yake a ko'ina. Idan ka je ka yi mu'amalan dukiya da shi, sai ka ga ya canza. Me yasa ma'adan ɗin shi, wato yanayin shi ya canza, haƙiƙanin shi ta canza daga masallaci zuwa kasuwa? Saboda me? Saboda ɗabi'un shi ba mutlaka ba ne. Ɗabi'un shi sun an dabaibaye su ne da maslaha. Da maslaha ta tafi, to za su yi. Wannan kuma shine matsala ta ɗabi'u na zahiri waɗanda suke a bayyane suke. Amma ɗabi'u waɗanda suke sun samo asali an dasa su tun a cikin zuciya, to ba za ka taɓa samun wannan canzawan ba a cikin al'umma, ba za ka samu wannan rarrabewar ba. Ka ce mu muna tafiya ne akan wato ilmaniya, muna tafiya ne akan wato bambance addini da rayuwa. Don haka za ka samu mutum masallaci yana salloli guda biyar, amma haƙiƙanin abin da sallan nan take hanawa, tana anil fahsha'i wal munkari, ba za ka taɓa ganin cewa ya yi tasiri ko ya bayyana a kan shi ba. Za ka samu cewa idan ya koma wajen wasu wani yanayi na rayuwa gaba ɗaya ya canza, saboda ɗabi'ar shi tana ƙayyaduwa ne da maslaha. Wannan kuma shine babban bambanci tsakanin riƙon gaskiya da kuke ji ana faɗa, da amana da kuke ji ana faɗa, da kiyaye lokaci, muhimmancin lokaci da kuke ji ana faɗa ga mutanen yamma da kuma kafiran yamma. Wannan abu ne tabbas ya shahara wajen ɗabi'unsu, amma an gina shi ne akan me? Maslaha. Idan aka samu maslaha, idan aka rasa maslaha, to komai zai iya canzawa. Wannan alkawali ɗin, wannan tausayi ɗin, wannan wato jin ƙai ɗin da ake yawo da shi cewa akwai humanities, jin ƙan ɗan adam, to idan ya zama ba maslaha za a canza shi, zai zama ba haka ba. Lokacin da suke yaƙi ake kashe musulmi, sawa'un a Palestine ko a ina, za ka an manta ana ta magana a jin ƙai, jin ƙai, jin ƙai, amma ya zama babu. Saboda me? Ta'adun ba a gina su akan haƙiƙa ba, an gina su akan maslaha. Lokacin da za a ce ana kashe mutane kashewa ta wato gilla a wani wuri, amma an ba kare ko jakin wurin muhimmanci, an yi ƙoƙari an yi safaran shi an kai shi inda ba zai wahala ba, alhali mutum ɗan adam yana cikin wahala da tashin hankali. Lokacin da zaka zo ka samu musulunci ya daidaita tsakanin kyautatawa ɗan adam da kyautatawa wato dabba wadda take kare da yake buƙatar ruwa da wata karuwa ta yi a domin ta shayar da shi.
Don haka wannan shine hakikanin ta'adu na musulunci waɗanda lokaci bai canza su, yanayi bai canza su, waɗanda muke fatan lalle mu yi ƙoƙari mu dasa su a cikin zukatan wato masu tasowa. Allah su ta'ala ya taimake mu. A biyo mu a shiri na gaba domin mu ga cewa yaya rashin ɗabi'u suke ruguza al'umma a shiru ba tare da kowa ya sani ba, sai dai kaga an yi cewa al'umman nan babu ta. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. A tare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
منبع الأخلاق نبراس الدجى، فيه تبيان المعاني كل حين، جاد من يمناه بالخير وقد بارك المولى عطاه مدى السنين، زانه الرحمن بالقلب الودود، حلل الجمال يحتويه الخير في دنيا.